الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya rayar da mu zuwa wannan rana ta 8 ga watan Ramadan. Muka kuma dawo wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan, wata mai albarka. In ba manta ba, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Zumar. Jiya mun kwana a aya ta 42, yau za mu tashi a aya ta 43, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa am ittakhadhu min dunillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce am ittakhadhu min dunillahi shufa'a. Allah ya ba mu labarin cewa waɗanda ba su imani da Allah shi kaɗai ba sun riƙi wasu koma bayan Allah a matsayin masu cetonsu. Wato ɗan uwa, shaiɗan yana aiki mai yawa. Shaiɗan da ya ƙawata ma mutane cewa akwai wasu 'yan gata a wajen Allah, waɗanda suke da matsayi a wajen Allah, waɗanda matsayinsu ya kai gurin da za su iya ceto, ko da za a yi wani azaba za su iya cewa a yi mashi haƙuri. Tuntuni akwai irin waɗannan. To wannan shi yasa wasu suke ganin maimakon su ce za su tafi wajen Allah kai tsaye, bari su bi ta wajen waɗannan waɗanda za su ba su wannan ceto ɗin. Wallahi ko yanzu jahilan da aka ɓatar suka kakkama wasu da za su yi masu ceto ta irin wannan hanya, cewa ai wannan wanda suka kama ɗin nan yana da matsayi a wajen Allah, ran tashin kiyama zai iya ceton su. La hawla wala quwwata illa billah. Ai inda ma kana da tunani, babu wanda ya kai manzon Allah matsayi. Me yasa ba za ka riƙe manzo sallallahu alaihi wasallam ba kawai? Duk wani zai ba da wani ceto da kai ka san bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai nan ne tushe kawai. To sai Allah yake faɗa mana cewa yawanci wasu sun nemi wasu kuma bayan Allah ne, wasu na ganin za su cece su da tashin kiyama. Allah sai ya ce a gaya musu, ƙul awalau kanu la yamlikuna shay'a. Yanzu ko da wa'annan da suka kama su ma ba su mallaki komai ba ranar tashin kiyama.
Annabawa suna ta kansu ne, har annabawa suna ta kansu ne. Haba, da kullum mutum yau idan sha'anin yughni, kowane mutum a wannan rana sha'aninsa kawai ya ishe shi. Amma kaga wasu suna ganin cewa wai akwai wasu wanda za su tsaya su ba da wani gudunmuwa ga wasu. Allah ce ba su sani wani waɗanda ba su mallaki wani ba, ba su mallaki komai ba a kan kawunansu. Wala ya ƙilu, kuma ba masu da hankali, ba su hankalta a kan komai, ba ma su san kai kana bauta musu ba fa. Idan sun mutu, wa'annan wanda ake bauta mawa yanzu ake kamun kafa da su, idan sun riga sun mutu kake kamun kafa da su, wallahi ba su san ma kana wannan kamun kafa ba. Yan uwa, shekan fa ba rago ba ne. Ni na je da kaina, na je da kaina, na je Sokoto, na ji ana faɗan abubuwan da ake a Hubbare, don gudun kada wata ranar ma mutum ya shaci faɗi, sai da na shiga. Sai ka biya kuɗi a gate ɗin za ka shiga Hubbare. Na shiga ciki, na ga inda na Asma'u take, na ga wani ne, na ga wani ne, har cikin inda kabarin Shehu Ɗan Fodiyo yake na shiga. Yan uwa, duk wanda ya samu dama ya je ya gani, domin ya ƙara samun sakankancewa cewa akwai shirka a bayan ƙasa. Idan ka shiga cikin ɗakin, ɗaki ne aka yi shi ƙofa guda huɗu, ta ko za ka iya shigowa ta kowane ɓangare, gabas, kudu da arewa. A cikin ɗakin an yi ƙubba zai kai kafaɗa, gini aka zai kai kafaɗa, an samu shi riga irin na Ka'aba, kuma ya kusa cikin ɗakin. In space ɗin da ya rage kawai a kowane ɓangare inda za ka zagaya kamar ana ɗawafi. Na shiga da ido na na gani, na tarar da wasu a ciki, abinda suke suna shafo jikin wani, suna shafawa jikin su. Akwai wanda ba suke sa hannunsu a ƙarƙashin kiswa ɗin, ƙarƙashin wannan rigar, suna shafo jikin ginin, suna ƙara shafawa jikinsu. Suna wani yare, ba na jin yaren ne kawai, ban samu suke faɗa. Da na ji abin da suke roƙo. Tsabagen shirka ne kawai, su suna ganin cewa shi Shehu Ɗan Fodiyo zai biya masa buƙatunsu. To shi ne Allah ya ce ba su, shi ne bai ma san ana yi. Na yi karatu a kan duk wani mawkibi da ake yi na yan Najeriya, muna zuwa muna gani tun kafin Shehu Nasiru Kabara ya rasu, ya nuna da za a yi shi. Bayan rasuwarsa na je shi ma na shiga na ga gurin yadda shi ma ake. Shi ma an yi ɗaki zai kai kusa wani masallacin, amma shi ma an yi ƙubba, an kuma samu shi wannan ɗakin Ka'aba da ƙyalƙyali, waƙe-waƙen da ya abu ya cikin su duk gashi nan. Amma shi nashi bai kai girman na Shehu Ɗan Fodiyo ba. Shi ma haka ake zagayewa ana roƙon shi. Duk saboda kada ka zo wajen karatu ka kasa abin da za ka faɗa. Irin wa'innan abubuwan da ake kamawa, akwai wanda idan kasuwa ta dame mashi, nan zai je roƙa, wannan ya taimake shi kasuwa ta dawo. In rashin lafiya ne, nan zai je roƙa a samu lafiya. Idan ana neman haihuwa ba samu ba, nan za a je a roƙa. Yana nan fa yanzu akwai lokacin da ina can akan wani abokina ɗan Zaria ya je, ya ce zo mu je ka gani yadda ake. Kai ma da kan shi. Duk abin da za a faɗa a kan wannan wallahi ba ƙarya ba ne. In kuma yanzu ka je za ka gani ko Sokoton ko duk wanda zai je ya wata buƙatar shi ga wani ɗan adam tun a nan duniya, ba zai iya biya mashi wannan buƙatar ba. To haka ma in yana tsammanin a lahira zai iya biya mashi, wallahi ba zai iya. Yana ta kan shi. An riga an ɓatar da mutane da yawa Sun shiga wannan hanyar suna ga ita ce mafita. Wasu kuma istidraji na Allah zai masu istidraji. Wani in ya je sai ya ga biyan buƙata kuma ta duniya, sai ya ɗauka cewa ai nan ne, sai ma ya gaya mu wani ga abin da ya Allah maɗaukakin sarki ya ce, ƙul lillahi shafa'atu jami'a. In dai ceto ne da tashin kiyama, ga Allah take kawai gaba ɗayanta. Babu wani abin bauta da yake iya ceto na tashin kiyama, wallahi ba shi. Allah ya ce kullum ya ce lahu mulku samawati, shi Allah nan fa shi ke da mulkin sammai wal ard da ƙasai gaba ɗaya. Duk wani abin da ke cikin sammai mulkin Allah ne, ba wanda ke da mulki ko ƙwara ɗaya ce. Haka nan ƙasa, ko da ka ga wani mulki da aka baka, aro ne ko aka baka, ba irin na Allah ba ne, ba ma executive ba ne da ake cewa executive, ƙarya ne kawai, ba wani mai cikakken iko. Mulkin da baka san abin da ake ba a bayan ofis ɗinka, ina ya zama cikakken iko a ciki? An ne ara maka sunan mulki kawai. To mulkin sammai da ƙasai, duk abin da ke cikin kalkan wa mulkan wa abidan, duk na Allah ne. Shi ya halicce su, shi ya mallake su, kuma bayansa ne. In ji Allah mulkin sarki, duka sammai da ƙasai nashi ne, mulkinsa ne. Thumma ilaihi turja'un. Kuma Allah ya ce gaba ɗayan ku, da ku da kuke bauta ma wasu, kuke kama kafa da wasu, da wanda ake kama kafan da su, duk gaba ɗaya za ku koma wajen Allah subhanahu wataala. Sai bayan an koma ma sai su ban sani ba ruwan su da ku. Allah shi kare mu. Sai Allah ya ce,
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce sanadiyan wato gushewar hankalin wasu daga cikin mutane, in ma an ambata musu Allah shi kaɗai, wa idza dhukira Allah wahdahu, idan an ambata masa Allah shi kaɗai, aka ce ka riƙe Allah shi kaɗai, kakka riƙe wani gumki, kakka riƙe wani shehi, kakka riƙe koma waye, ka riƙe Allah shi kaɗai kawai. Ish ma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, zukatan wanda ba su imani da lahira ba sai ta riƙa raurawa, tana samun kunci, ta kuntata. Dan me zaka ce Allah kaɗai za a riƙe? Wannan kuma ya samu asali ne tun daga lokacin da Allah ya aiko manzanni, da manzo Allah yake wa'azi cewa abota ma Allah ne shi kaɗai. Sai suka ce wai ya za a ce abota ma Allah shi kaɗai, ai an mishi yawa. Da wanda yake wuri kaza, da wanda yake wuri kaza, da wanda yake wuri, da Allah kaɗai za a riƙe, Allah kaɗai, ai an mishi yawa. Adad alihati ilahan wahida, ko inna hadha la shay'un ujab. Muka ce wai abun mamaki ne a ce wai Allah kaɗai za a riƙe shi kaɗai, ai wani a riƙe wasu wakilai. In kai ba ka kusa da Allah, sai ka riƙe wani kusa da Allah, shi sai ya faɗa da kai kusa da Allah. A nasu tunanin tun a wancan lokaci, to har ya zuwa yanzu haka yake. Wani ba zai je kai tsaye ya nemi buƙatar su biyan buƙatar wajen Allah ba, zai je wajen wani Allah. Kuma abin mamaki, wannan abin ya yi nisa a cikin mu ma wanda suke da awon ahli sunna. Yanzu da zarar mutum yana neman kuɗi kawai sai ya kama ya kauce hanya. Mutum yana neman ko wani mulki, yana neman siyasa, ya zai shiga siyasa, yana neman wani mukami, sai ya kauce hanya. Ko yana ma'aikaci ne, yana so ya samu wata kujera, gashi ana da'awa tare da shi, ana ganin kamar tare da shi, amma mutum zai zare jikin shi ya je wajen bokaye sani. Ko kuma wani ciwo ya samu ɗan shi ko ƴar shi, Wani ciwo ya gagara magani, an je asibiti an yi gwaje-gwaje, lokacin da zai zagaya ya je wajen wani boka, kai ba sani ba, kuma an zo nan a san ana tare da shi. Wannan bala'i ne. Allah kaɗai za ka ambata. In an ce ka tsaya Allah shi kaɗai, to shi ne magana ta gaskiya. In ka ji an ce a tsaya Allah shi kaɗai, ka ji ka samu kunci a cikin zuciyarka, to kana cikin wanda bai su imani da nan tashin kiyama. Sai ka mata ka tuba ko ka dawo kan hanya, domin siffar wa'inda ba su imani da lahira ba ne suke kuntata in an ce su tsaya a Allah shi kaɗai. Kawai ka tsaya wajen Allah shi kaɗai kawai ya shi. Amma idan aka ambata musu kuma, wa idza zikira ladina min dunihi, idan aka ambaci wasu wa'inda ba Allah ba, aka ambaci gumaka, aka ambaci shehunnai, idahum yastabshirun, sai ka ga suna annuri, suna murna, suna farin ciki cewa yau yanzu na ji magana, ai dole sai an bi ta wajen wuri kaza za a kai mishi. Subhanallah. Malam ya ce da faɗi tunanihim bihim, saboda sun kai matuƙa da fitinuwa da waɗannan waɗanda suke bautawa. Wa nisyanihim haqqullah, kuma sun manta haƙƙin Allah. Wa qad balaga fi amrayni hatta balaga gaya fihima, ce sun kai matuƙa a cikin wasu abubuwa guda biyu har sai da abin ya kai musu matuƙa, ya zamanto cewa sun manta da haƙƙin Allah maɗaukin sarki, kuma sun riga sun ga cewa biyan buƙata kusa-kusa sai sun bi wani Allah. Wannan abubuwa guda biyu su ne suka halakar da mu. Mutane da yawa sun suka faɗa ba su masu ambata masa Allah shi kaɗai. Allah shi kare. Allah ya ce
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul allahumma fatir samawati wal ard, ka gaya musu cewa shi Allah ɗauki sarki ba shi ne wanda ya ƙagi sammai da ƙasai, shi ya ƙagi halittarsu, ya ce su kasance kawai suka kasance, ba wai wani abu ba ne na wahala ba wajen ƙagan halittarsu. Ku kasance sammai guda bakwai, sai suka kasance. Kuma ƙasa ku kasance guda bakwai, suka kasance. Idan da Allah na so ya ce ku gushe daga gurin da kuke, za su gushe ne, sai ka nemi su ka rasa, ku koma inda da kuke kafin ku zo. Magana ta ƙare. Me wannan ƙarfin ikon shi ne alimal gaibi, shi ne masanin abin da ke ɓoye, wa shahada, masanin abin da yake bayyane. In a bayyane kai abu, Allah ya san shi. In a ɓoye kai ma, Allah ya sani. To wanda ke da ƙarfin wannan irin ikon shi ya kamata kawai ka nemi biyan buƙata a wajensa, duniya da lahira. Allah ya ce anta tahkumu baina ibadika, Allah kai ne wanda za ka yi hukunci tsakanin bayinka fi ma kanu fihi yaktalifun, a cikin abin da suka kasance suna saɓani a cikinsa. Akwai saɓani da yawa min amri din, na cikin al'amuran addini, wato kowa da irin fahimtarsa a wajen al'amari na addini. To Allah zai hukunci a tsakanin bayi na tashin kiyama. Allah shi mana muwafaka, babu dacewa.
Sai Allah ya ce walau
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce bari ku ji, walau anna lil ladina zalamu, wanda suka zalunci da a ce suna da ma fil ardi jami'a, a ce duk abin da ke bayan ƙasa nasu ne, wa mislahu da kwatankwacinsa a ninka kenan, a ce duk abin da ke bayan ƙasa na dukiya na arziki nasu ne da makamancinsa ma abu tare da shi. Allah ya ce lafta ɗau, Allah ne da rantsi ya ce la, wannan la ɗin rantsuwa ne, lafta ɗau. Allah ya ce wallahi da sai sun nemi su fansa, su fanshi kawunansu, su ba da wannan abu gaba ɗaya, su fanshi kawunansu min su ila azab, idan sun ga bala'i mummunan azab da za su shiga, saboda sun zalunci kawunansu, sai su ga cewa da a yi masu wannan azaba gwamma su ba da duk abin da suka mallaka wanda yake ya kai abin da ke cikin ƙasa gaba ɗayansa da kwatankwacinsa domin su tsira daga wannan azaba. Allah ya ce duk wanda ya mutu a cikin azzalumai to sai ya wannan burin na tashin kiyama, da ma dai za a ce a amshi duk abin da ya mallaka a ƙyale shi. A cikin suratul Ma'arij ma akwai da Allah ya bayyana idan mutum ya waye gari ya kai irin wannan, ya wadda mujrimu yawma
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
da mene na na sai Allah ya ce me?
كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى.
Barakallahu fika. Wayannan ayoyin yan uwa, Allah ya ce mujrimi ya tashi kiyama idan ya ga bala'i ya bala'i ya ga wuta da take ci tana rugugi, tana so ta zo ta kona mutane ma gaba ɗaya. Ita wuta da Allah ya halicce ta don tashi alƙiyama, ita ma kanta ta yi fushi da 'yan adam da aljanu. Ita kanta tana mu Allah biyayya, za ta yi gurin da za a ƙyale ta, da daga can za ta taho ca ta kama mutane ta ƙona su gaba ɗaya. Cewa wa'annan wasu ne suka saba wa Ubangiji da mutanen da aljanai, ga su ba su da yawa, ba su da wani ƙarfi, ba su da wani girma. Wuta za ta faɗi, za ta durin a ba ta guri ko ta zo ta ƙona su kawai. Sai mala'iku su suka riƙe ta. Hadisi ingantacce manzo Allah ya ce mala'iku suna riƙe da ragama ragama guda 70,000 suke riƙe da wannan wutar jahannama. Kuma kowane ragama guda ɗaya akwai mala'ika 70,000 a gurin, suna riƙe da ita ne kawai. In ba haka ba sai ta ƙona mutane gaba ɗaya kawai. Ita kanta ta yi fushi da mutane. To idan mujrimi ya ga wannan sai ya fatan da ma za a yi fansa a wannan ranar daga wannan azaba da za a yi mishi. Bi bani ne ko da 'ya'yansa, zai ce ya Allah duk ga 'ya'yana nan kam a tura su wuta a ƙyale. Za a ce a'a. Wa sahibati, zai ce ya Allah ga matata wanda nake so na tana son Ina son tana so na, ina son ta. Ko matan shi guda biyu ko kuma guda ce, duk a sa su a wuta a ƙyale shi. Wa sahibatihi wa aki, ko in an ki karɓa mata zai ce wa aki, ga ɗan uwana nan, ga wani wana nan, yaya na ɗin nan a sa shi a wuta, ko ga ƙanina nan a sa su, ƙannena da yayi ne duk a sa su a wuta a ƙyale ni. Allah zai ce bai yadda ba, sai ya ce wa fasilatihi allati tuwi, dukkan dangin shi wayanda suke taimakon shi in ya shiga cikin matsala. Ai mun sai da dangi suke ba da gudunmuwa ko? Da za a ce wani ɗaya daga cikin dangin ku ya samu wani problem, ai duk taruwa za a yi a gamtar da shi a cikin wani problem. To wanda suke taimakon shi wajen wanda fita problem ɗin, shi zai ce ya Allah, duk a sa su auta a ƙyale ni. Za a ce an ƙi, sai ya ce wa man fil ardi jami'a thumma yunji, ya Allah, duk wanda suke bayan ƙasa na yadda a sa su a wuta, ni a ƙyale. La hawla wala quwwata illa billah. Allah shi kare mu. Allah sai ya ce kalla, ba magana, wannan ba zai yiwu ba kawai. Inna halaza, wutar da za ka shiga yau, sai ka shiga cikin wutar da za. A wutar ma ka ji akwai wata sunan da za, sunan wuta suna da yawa. To wannan a ce a wutar da za a sashi. Allah sai fara ba me da za, tana ce nazza'atul lishawa, nazza'atul lishawa. Saboda tsananin zafi da daga nesa sai fatan kai da fatan fuska ta faɗo ƙasa. Tururinta kawai zai sa fata ta fayi kafin fa shiga. Allah ya ce wannan wutan ta da umman adabara wa tawalla. A ranar ita take kiran wanda ya juya baya ya ƙi bin abin da aka kawo da sabo addinin musulunci. Ita za ta riƙe kai wane zo nan, wane zo, tana kiran sunan mutane. Allah shi kare. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah tun kafin lokacin da bai kure, tun kafin lokaci ya kure. Muna raye kenan yanzu, kowa ya ji tsoron Allah gwargwadon iyawar shi. Allah ke sarki ya faɗa a nan cewa wallahi tallahi idan duk abin da yake duniya naka ne da kamar shi, sai ka ba da kai burin a baka, a ajiye, a amsa, kai ka kuɓuta da shiga wuta. To me yasa za ka bari ka kai nan gurin? Idan ka ka gyara, ka tuba, ka kiyaye abubuwan da ake so a yi, ba ka cikin wannan matsalar tashin kiyama. Sai dai ka koma kawai kana cikin gidanka na aljanna, ka sa kasa ɗin ka ga me ke faruwa. Yan uwa, wallahi har kalle kallon da muke na banza da sauransu, idan ka haƙuri ka shiga aljanna, wallahi idan duk bulutun da aka yi a duniya kana son gani, za ka gan shi cikin aljanna. Duka za ka ce a kawo duk sirrin da aka yi tun daga farkon duniya aka tashi a samun shi, in ya fara da kanshi da shiga har sai ya gama. Duk fina-finan da ka sani a duniya, ko na India, ko na Chinese, ko na America, ko na Japanese, ko na waye, za ka ce duk a tara masu a nan gurin. Ai yanzu duk tsananin kallon ka baka sama kallon Nigerian film ba. Nigerian film ba ka iya suka gama su duka. To wallahi idan ka shiga aljanna ka haƙura, ba ka kalle su ba yanzu, in ka shiga aljanna ka ce ina so ga duk fina-finan da ake a duniya, sai ka gan su. Kuma in ka ga dama in ka zauna ba za ka tashi ba sai ka gama kallon su gaba ɗaya. Ba za ba gaji a cikin gidan aljanna. Ba su kira a bidiyon can bare maka scratch ko a ɗauki wuta ko wani abu ba. Mu yi haƙuri ‘yan uwa, Allah ya mana tattali a cikin gidan aljanna wanda za mu more idan mun shiga. Wannan duk ɓata lokaci ne kawai za mu yi, ɓata mana tsari, mu yi haƙuri da shi. Duk wani abin da kake gani ana yi a wannan duniya, ko duk wani abin da ka ga ana ci ko ana amfani da shi ko ana sakawa a jiki ko mota ta hawa ko menene ko gida, wallahi tallahi in ka haƙuri sai ka samu da yake shi a cikin aljanna. Wannan ko na duniya duk abin da ka gani wallahi sai ka ga wanda ya fi shi. In mota kake takamin siye kake so sai ka kowa samu mota, wallahi sai ran da ka je wani ɗaura aure sai ka ga wata ta faki kusa da kai wani ta. In yaji kake so ko yanzu ya fi na kowa, sai ya je wani ɗaura aure sai ka ga wani ya sayar da yaji da naka ko menene, sai an nuna maka wanda ya fi naka a nan duniya. Amma a lahira ba haka ba ne. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye, mu haƙura. Wannan jin daɗin kaɗan ne kawai. Wa mal hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Wannan rayuwar ta duniya jin daɗi ne kawai na ruɗi.
Malamai ma suka ce jin daɗin ruɗi na duniya, jin daɗin shi jin daɗi ne yake haɗe da dafi. Kamar a ce a baka zuma mai zaƙin gaske, amma kuma a ciki an sa poison, wani dafi mai da zarar ka gama sha, dafin na riga ya shiga cikin jikinka, kawai zai kashe ka. To me amfanin wannan dafin? Me amfanin zaƙin zuma bayan ƙarshe ko mutuwa za ka yi? Yan uwa, duk wanda ya sha giyan duniya, malamai suke cewa duk wanda ya sha giyan duniya ka zama to idan ka ya ruɗe, sai duniya ko kake so ka samu ta kowane irin hanya, to ba za ka farka daga mayan ba sai da mala'ika ya shaƙe ka, zai ɗauki ranka, sannan ka gane cewa lokaci ya wuce, abubuwan da ya kamata ka yi ba ka yi ba. To kar ka bari ka sha wannan giya ta duniya ta ruɗe ka. Duk abin da za a yi, kawai kana nan ka riƙe addinin ka gam, ka riƙe shi, ba abin da zai hana ka sallah, ba abin da zai hana ka bauta ma Allah. In ka haka, to ka gama, ka jira lokacin da ka shiga cikin jin daɗi. Jin daɗin kuma kar ka ɗauka wata sai an tashi da kiyama. Tun daga kabari za ka fara enjoy, za a yi maka wayarin jin daɗin ka tun a nan gurin. Ana kuka, kai ka mutu, kai kana dariya. Haka suke cewa: ya bani adam, wadda muka bakiya wannan su haulaka dahikan wasu rura. Ya kai dan adam, mahaifiyarka ta haife ka kana kuka, amma mutane suke gefe suke jira ya haihuwa suna dariya, suna murna, amma kai kana kuka ka zo. Duk haka muka zo, amma wanda suke kusa da mu, masoyanmu, suna dariya. Sai a ce to fa amal nafsuka qabla al-maut mujtahidan, kai ƙoƙari a karan kanka kafin ka mutu kana dagewa, ka zamanto cewa yayin da mutane za su riƙa kuka bayan ka mutu, kai dariya kake yi. Su za su riƙa kuka saboda rashin ka, kai kuma lokacin ka kana dariya. Amma in ka bari ka zo duniya kana kuka, kuma za ka koma kana kuka, jama'a suna maka dariya, to matsala ta samu. Allah ya tsare mu. Allah ya ba mu ikon cikawa da imani. Lokacin za mu cika ana kuka na rashin mu, mu kuma muna dariya. In aka haka shi da magana ta ƙare. Tun daga nan za ka ƙosa ma kai ƙarshen kabarinka. Yan uwa, mu dage mu yaƙi shaiɗan, mu tsayu akan bauta ma Allah mu sarki. A nan gurin Allah ya ce wa ba da lahum sayyi'atu ma kasabu, wa ba da lahum min Allah sayyi'atu ma kasabu. Ko ba mu gama wancan aya ba? Ko ba karanta ba? A cikin wannan ayan ne wa ba da lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. To yayin da suke neman wannan fansa, dalilin da suke neman fansa saboda sun gani daga wajen Allah fushin da ba su taɓa tsammanin Allah zai fushi da su ba. Sun ga azaban da Allah ya tattala zai yi a wannan rana wanda ba su taɓa tsammani ba. Shi yasa suke ƙoƙarin a ba da fansa ko za a ƙyale su daga wannan azaba. Allah shi kare. Sai Allah ya ce
وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah da girman ɗaukaka ya ce wa ba da lahum sayyi'atu ma kasabu Kuma mummunan aikin da suka aikata a wannan ranar zai bayyana gare su. Kowa zai ga aikin shi da ya aikata, munanan ayyukan da ya aikata. Wasu malamai ma sun ce an tashi alkiyama, idan kowa ya fito a kabarinsa ba zai tafi ko ina ba, zai tsaya. Kowa idan aka wannan busa ta biyu, bayan an yi busan farko kowa ya mutu, za a yi shekara 40. To za a yi busa ta biyu, fa za mu kiyamun yanzu shi ne kuma da kuka fi ukura. Za mu karanta a wannan sura can gaba. A nan wannan busa ta biyu idan aka yi, kowa ya tashi zai ga munanan ayyukansu ne gaba ɗaya kawai tare, amma ba za ka ga kyakkyawan aikin ko ƙwaya ɗaya, saboda dama Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk aikin da kai na alkhairi yana can wajen Allah, a wajen mala'iku, sai bayan an ji za a hisabi za a fito da shi. Amma munanan aiki kuwa, kowa yana fitowa kabarin zai gana shi. Allah shi kare. Wani in ya fito daga kabari zai gana shi zunubin bai wuce kamar biro ba, sai ya ɗauka kawai ya riƙe da yatsu, su ne zunubansa, ya yi ta istighfari na gogewa. Wani zunubin shi kamar dasta, wani zunubin shi kamar matashi, wani zunubin shi kamar tabarma, wani haka kowa zunubin shi girma, wani zunubin shi kamar buhun dawa, wanda sai birgina. Wani zunubin shi ya kai gida, girman gida, wani zunubin shi ya kai tsauni. Babu kuma wanda zai ɗaukan mai wani zunubi, kowa zai ɗauki nashi ne, ko kowa zai ɗauki nashi ne ya tafi wurin da za a yi hisabi. To wanda suke da masu nasu nan kaɗan, wani ya maƙe a hammata ya kama tafiya kawai. Allah ya sauƙaƙa mana. Wanda suka kasa ɗauka, wasu suna birgiza suna tafiya, wasu suka kasa ɗauka za su tsaya a wurin. Mala'iku za su zo su sharan fage, za su a ya kai baka tafi ba? Sai inda zan iya tafiya ba da na ɗauka na tafi ba, mu za ka gaya ba haka. Sai a fito da guduma da bulala da gidan wuta. In an fara dukan shi, lokacin zai yunkura ya tuntuɓe shi ɗora a kama mai sani. Wallahi tallahi sai kowa ya kira shi, sai da Allah ya ce ya hamiluna awzarahum ala zuhuri, kowa sai ya ɗauko laifin shi a bayan shi. Allah ya ce ala sa'a ma
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Allah saka da alheri. Allah ya faɗa ce wallahi kowa sai ya ɗauki littafin zunubansa kamilatan, cikakken zunubin shi a ran tashin kiyama. Kowa ko ƙwaya ɗaya ba za a riƙe ba, sai dai in ka istighfari tun kafin ka je an goge shi. Yan uwa, istighfari fa yana goge zunubai ne, amma ba ma yi. Idan da za mu bi tsakani da Allah a masallacin da mu bi dan Allah yau kai istighfari sau 1000, akwai wanda ya yi wallahi da wuya a samu mutum 10 suka yi sau 1000 istighfari. Me ya dalilin ba za mu yi istighfari sau 1000 ba kullum? Minti nawa ne za ka sau 1000? Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Yanzu ba na yi biya. Dan Allah an awa nawa za ka kai sau 1000? Zai yi awa ɗaya ba zai ma awa ɗaya ba. Kuma in kai ko da zunubi guda 1000 aka goge maka kayi asara. Amma ba ma yi. Hadisai tabbatattu sun ce manzo Allah da istighfari so 70 a rana, wani ma ruwa ya ce so 100. To mu akwai wanda ba su yi so 100 ba. Istighfari na akwai wanda ba su yi so 100. Jama'a ba na san kwa da kwa ba, kawai ce wai na san abin da suke, wallahi tallahi gaskiya ce kwana ɗaya. Idan na faɗe ta kai ma ka san na faɗe ta, zaka ji kawai kamar da kai nake. In ba ka istighfari so 100 a rana, me dalilin ka?
Kana in baka da zunubi ne da za ka nemi Allah ya rage maka ba? Ka fi so sai ka je can ka ɗauka? Shi fa Allah fa hadisai ingantattu suka ce, ya ce hadisi ya ce Allah na shi da hannunsa da rana domin ya karɓi tuban wanda suka tuba wanda suka zunubi da daddare, ya kuma shimfiɗa hannayensa da daddare domin ya karɓi tuban wanda suka zunubi da rana. Ko da yaushe jira yake kawai ka tuba ya ce ya yafe maka. Ba mu yi ba, sai ƙoƙarin ƙara zunubin ko muke yi. Shedan ya riga ya zuga mu da mun zauna mutum biyu sai mun ci nama na mutane. Wallahi har ɗakin Ka'aba ana cin naman mutane, ɗakin Ka'aba in dai ba ɗaki kake yi ba, ka koma gefe kana hutawa, in dai kai da wani sai kun ci naman. To me dalilin da ba za mu ci istighfari ba? Ya kamata ka yi istighfari fiye da haka. Abu Hurairah an ce kowace rana sai istighfari ya fi 3,000. Kowace rana sai ya istighfari ya fi 3,000. Tun da ya ji an faɗi cewa akwai zunubai, ina kan zunubai. Haba ya kuwa. Wasu suna ba da misali suka ce wannan istighfarin ba kamar yanzu a ce mu ne muke masallacin nan, wani bawan Allah duk mun ci bashi a wajen shi, mun ci bashi kowa, wannan ya ci 50,000, wannan 100,000, wannan 70,000, wannan 80,000, dukkan mu kowa da bashi. Sai ya zo ya tsaya a gaban mu ya ce ya ku mutanen masallacin nan, kun san na bin ku bashi? Zai yi mun san kana bin bashi. To kowa na so in yafe mishi, ya ce in yafe mishi su adadin abin da ya karɓa, adadin abin da ya karɓa. Idan 100,000 ne, ka ce ka yafe min, ka yafe min, ka yafe min su 100,000, zan yafe maka. Wallahi wani hadda gyara su yayi, hadda gyara sai zan 200,000 ma gobe ma zuwa a ƙara bani, saboda yana ganin garanti ne za a yafe mashi wannan. To na Allah ya fi wannan garanti. Yadda ya ce in ka nemi gafara abin zan yafe maka. Yan uwa mu dage mu ci gaba da yawan neman gafara a wajen Allah, domin kar mu je ran tashar kiyama mu ga mummunan abin da yake gaban mu, mu ci a wannan ranar ne za mu kuma nemi fansa. Kuma lokacin ya riga ya kure. Allah ya ce za su ga abin da ya bayyana, wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, kuma zai tabbata gare su abin da suka ce suna izgili da shi. Duk abin da suke izgili a kansa, an gaya musu gaskiya suke watsi da ita, za su ga ranar ta tabbata. Allah ya ce fa idza masal insan durrun, idan wani cuta ya samu ɗan adam, an karanta makamantan wannan aya a baya, amma shi wancan idan cuta ta same su, in sun ne roƙi Allah ya yaye, sai su kuma su ta shagali kuma a ta saba ma Allah a manta da wancan. Amma wannan sai Allah ya ce shi wannan nau'in mutanen idan suka ga cuta ta same su, sai Allah ya ce da rana sai su riƙa roƙon mu. Summa idza kawwalnahu ni'matan, idan muka canza mashi wannan cutar da wata ni'ima, aka gusar da wannan cutar, ni'ima ta dawo, sai kuma ya ce ka wannan ni'matan minna qala inna ma utituhu ala ilmi. Sai dai yana cewa shi ilimin shi ne ya samu shi da wannan ni'ima. Idan da yana cikin talakawa, sai yanzu Allah ya warware mashi rayuwa, sai ya ce wata dubara shi ce, kwarewar shi ne a wajen kasuwanci ya ja mashi wannan kuɗin. Idan magani ne, lafiya ce ma, ya samu wani magani, ba zai ce Allah ne ya bashi waraka ba, sai ya ce ai likitan da ya duba ni ne kwararre, ko mai maganin da ya duba ni ne shahararren mai maganin gargajiya ne. Ya manta da cewa da izinin Allah wannan ma laifi ne. Ko wace irin hali ka samu kanka canji, ka ɗauka ko daga Allah ne, sai dai bai hana sababi. Sababi wani kawai dalili ne ta hannun shi za ka samu wannan, amma ba shi ba ne ya baka. Saboda kila inda shi ke ba da da ya ba wasu kafin kai. To haka Allah yake cewa, sai ce bal hiya fitnatu. Faɗin irin wannan Jarabawa ce, jarabawa ce ga ɗan adam a bashi sauƙi bayan da ya yi rashin lafiya, ya samu yalwa bayan da ya samu kunci. Jarabawa ce daga Allah. A gani za ka gode ma Allah ne ko kuma za ka gode ma Allah. Sai Allah ce walakin akasarahum la ya'lamu. Sai da mafiyan mutane ba sa ganewa, ba sa fahimta cewa irin wannan istidraji ne Allah ke da sauran lokaci. To, insha Allah za mu dakata a aya ta 49 saboda lokaci da wannan kuma ta daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ikon aiki da shi, wanda kuma da kuskure kuma Allah shi ya yi mana ba mu gyara.
Assalamu alaikum. Malam, wannan ya ce sallar asham da shafa'i da wuturi da liman, har mutum ya yi tare da liman har aka sallame, shin yana iya tashi ya ƙara nafila da daddare? Zai sake shafa'i da wuturi ne ko kuwa abin yake?
To ha, wanda ya sallar tarawihi ko tare da liman har aka shafa'i da wuturi, sai kuma cikin dare sai ya ga yana da nishaɗi da ƙarfi da zai iya ƙara nafila, shi ne yake tambaya kai zai iya ƙara yin shafa'i da wuturi? Ba a yin haka. Idan dai ka samu damar ƙara nafila za ka ƙara raka biyu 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 adadin da ka samu damar ƙara, amma ba a ƙara yin wani kuma wuturi bayan na farko. Manzo Allah ya ce la wutrani fil layl, ba a yi wuturi guda biyu a cikin dare. Idan in ka ƙara wani wuturin to ya ji haɗu da wancan kuma ya sun zama shafa'i. To shi ko Allah wuturin yuhibbul wutra. Duk kuma a cikin nafiloli babu wanda ke ƙarfin wuturi. Duk nafilolin da za ka kana yi cikin dare ba wanda ke ƙarfin wannan raka'a ɗaya. Idan mai raka'a ɗaya ne, in mai raka'a uku ne shi ma shi ne, idan mai raka'a biyar ne shi ma shi ne. Amma dai wuturi ba a yi sau biyu a dare. In ka yi tare da liman ya isa, sauran sai dai ka yi shafa'i kawai a wannan. Wallahu.
Sannan malam, wannan yake cewa wai zai iya cin bashin banki ya gina gida ko ya gina muhalli ya zauna don yana zaune a gidan gado ne.
To, wato gaskiya ilimi na bai kai wayannan matsaloli na bankuna ba da sauransu. A tambayi malamai na wallahu a'lam.
Sannan wannan yake cewa wai yana so da Allah a ɗan ƙara maimaita mishi addu'ar da aka faɗa a ƙarƙashin kalmar hasbi Allah.
Na addu'a ita ce hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raji'un. Ta yi daidai da wata aya, ta yi kuma da wata aya, amma akwai abin da aka cire a wancan aya wa rasuluhu ɗin nan. Saboda wannan Allah kaɗai kake roƙo, hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raji'un. In Allah ya yarda wannan addu'a duk wanda ya ci da maimaita ta, idan muna da dare wani lokaci za mu haɗu zai bayani bi izinin Allah. A dage da yin ta za a samu biyan buƙata bi izinin Allah. Jama'a da yawa sun samu biyan buƙata. Hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raji'un. Shekara ɗaya ne da ɗan wani abu, amma fa'idan ta yana da tsada da yawa gaskiya. Da su akwai wasu ma wata rana idan aka wannan zan ƙara muku wata guda ɗaya insha Allah.
Sannan malam, wannan yana cewa wai ina matsayin azumi ga wanda yake shan ruwa saura minti 3, saura minti 3 zuwa 4 a kira sallah.
Eh.
Idan aka yi mishi magana, idan aka yi mishi magana sai ya ce ai ladanai ya faɗi wata kalma ta rashin ladabi.
Ok, na gane. Na'am.
Ya ce na tsallake ta.
Shi ne ce sai wato kalma ne na sai sun ci abinci sannan suke kiran sallah, ko kuma ya ce ai shi a Saudiya yake koyo.
Na gane. To, bai ma kamata maganar Saudiya ba. ‘Yan uwa, maganar shan ruwa, wato ba a jiran ladan gaskiya. In ka jira ladan, to baka san lokacin da ake shan ruwa ba. Amma in dai kana gurin da rana kake gani tana faɗawa, a unguwarku kana ganin da rana take faɗawa, da zarar ta faɗa kawai ka sha ruwa. Yana ɗaya daga cikin sunnan da muka bari muke wasa da ita. Maza Allah ya ce al'umma ba za su gushe a cikin alheri matuƙar suna gaggauta buɗe baki. Ka riƙa jira kullum sai an kira sallah sannan za ka buɗe baki. To kai wani aiki ne kake wa musulunci? Ya kamata kai ma ka taimaka wajen duba lokaci. Rana da ta faɗa ba a ganin ta, magana ta ƙare kawai sai a sha ruwa. Wasu ladanai in sun jinkiri ba su kira sallah ba lokacin, har yanzu da kai da su duk kuna ɓata lokaci. Gaskiya ba dole ba ne. Amma idan baka da ilimi na duba lokacin da rana take faɗuwa, ko kana cikin birni, benaye da gine-gine ba za su baka dama ka ga yadda take faɗawa ba, baka kuma da ilimin lokacin da take faɗawa, to ka jira sai ladan ya kira sallah. Kuma ladan bai laifi ba, shi kafin ya kira sai ya sha ruwa, bai laifi ba. Mafi yawan ladanai haka suke, sai sun sha ruwa sannan za su kira sallah. Saboda kakkai riga su kai kuma sun ba su sha ba, suna kiran sallah kai ka riga ka gama sha, sai sun sha mafi yawa suke. Wannan ba su laifi ba, tunda sun san lokacin rana ta faɗi, sai su sha ruwa sannan su kira sallah. Dan haka idan kai kuma ka san lokaci, kar ka jira ladan, ka sha ruwanka. Ni kaina na lura da wannan da yawa. Akwai lokacin da nukan yi tafiya, idan ina kan mota muna tafiya haka, idan kana kallon yadda yamma take, wallahi in ka ga lokacin rana take faɗuwa, in ka koma gida ka ga lokacin da ake kiran sallah, sai ka ga ana ma jiki yana ɗan ɓata lokaci. So da haka duk wanda yake da ilimin da zai gane lokacin kiran sallah ya gaggauta shan ruwa, yana da cikin alheri zai lulluɓe shi, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma wajen sahur, kai jinkirin shi, kar ka yi da wuri, ka bari sai tuwon ending an kusa alfijir ya kusa fitowa sannan ka sahur ɗinka, shi ma ya fi lada. Allah ya mana muwafaqa.
Malam, wannan rubutunsa bai fito sosai, amma dai yana tambaya ne cewa ya halatta a ce takalmin annabi ya fi kowa? To sauran bayanan gaskiya ba su fito sosai.
Ita ma wannan tambayan ba ni da ilimi a kanta, wallahu a'lam. Jama'a, wannan addu'a kamar da ta zo a cikin suratul Tauba, amma an cire wa rasulu a ciki saboda wancan lokaci ana munafukai magana ne da za su faɗa haka su ce abin da Allah zai ba su sauransu da manzansa da shi fi zama daidai. To amma yanzu wannan kai ne kake so ka yi addu'a tsakaninka da Ubangijinka, shi yasa aka cire kakka roƙi manzo a gurin, aka cire wa rasuluhu ɗin, sai ka ce hasbunallah, Allah ya ishe mu, sai tina Allah min fadlihi, da sannu Allah zai zama da falalarsa, inna ila Allahi raji'un, lalle mu muna masu kwaɗayi a wajen Allah, duk kwaɗayin mu a wajen Allah muke so. To wannan addu'a tana da tasiri mai ƙarfin gaske yan uwa, dage ku ta yin ta, kai ta yin shi kawai, irin moment ka samu kanka kai ta yin ta, kuma ka kararo abin da ya dame ka. In Allah ya yarda, wallahi ba da lokaci ya daɗe ba za ka ga ka cikin matsalarsa cewa kai wajen Allah kake da buƙata.
Hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raghibun. Allah shi mana muwafaqa. So a dage a ta yi irin wannan addu'o'i, muna da sakaci ne wajen addu'o'i, amma tun da wannan kila za a samu kuɗi, kila a dage ya za a samu kuɗi. Wani lokaci idan kana sa ka ga addu'a ta karɓi sosai, to ta maganar samun kuɗi kowa zai ce to shi fa yana ba sai wannan ba, istighfar da muka faɗa a yau istighfar kuma neman mafita, fita cikin damuwa, cikin kunci, duka Allah ya fitar da kai kana yawan wannan addu'o'i. Allah ya mana gudunmuwa. Sai mu salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu imani na gaskiya. Ya Allah, ka ba mu ilimi mai amfani, ka ba mu ikon aiki da ilimin da muka samu. Ya Allah, ka kare mu daga ilimi da baya da amfani. Ya Allah, muna roƙonka ka sa ƙarshen mu ta zama wato kalmatu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Fitintunu suka dame mu a wannan zamani, ya Allah, ka sa muna mu ci jarabawa da ke cikin ta. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ka kare mu daga dukkan sharri da fitina. Ya Allah, ka shiryar da mu, shiryar da zuriyar mu. Iyayenmu da suka rasu da malamanmu, Allah ka gafarta musu. Wanda iyayensu ba su rasu ba, Allah ya sa su rabu da su lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ba mu arziki mai yawa da albarka. Ya Allah, daminan da za ta zo, Allah ka samu ta zama mai albarka gare mu. Ka kare mu daga dukkan fitina na damina da sharrin iska. Ya Allah, muna roƙonka da ka jarrabe mu da abin da za mu iya. Ya Allah, ka jarraba mu da abin da za mu iya. Ya Allah, dukkan abin da muke ƙauna muke so, ka san kowa da bukatunsa na alkhairi, Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Ka kare mu daga duk abin da muke jin tsoro. Ya Allah, wannan wata mai alfarma da muka shigo, Allah ya sa mana da rabo mai yawa a cikinsa. Allah ya sa mana cikin bayan da za a yanta wannan wata. Ya Allah, muna roƙon ka samu a cikin za ka ba aljanna a cikin wannan wata. Alƙawarin ka baya tashi ya Allah. Muna roƙon ka ya Allah, ka tsarkake mu, ka tsarkake zukatan mu, ka tsarkake ayyukan mu. Ka sa duk aikin da za mu yi don kai ba don wani ba. Ya Allah, muna roƙon ka samu gama duniya lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.